My prayer is that God will raise up for us a voice like there was Benson Idahosa, that one of these fathers will speak in this 2023 elections and direct the church to cast one vote in one place. If the country is not afraid to do Muslim, Muslim in both the parties, we should not be afraid to vote one vote. Na trouble I don dey look for. But I don't care. If they are not afraid to make PDP Muslim, APC Muslim, let us not be afraid to say we are Christians. It's a total disrespect of Christians. It's a total disregard for Christians, and we will not take it. And therefore, you are going to get your PVC. You are going to get your PVC, and we are going to waste our votes. That candidate that they say doesn't have structure, we are going to be structurelessly. Structure has not helped us. Structure has not helped us. Structure has taken away power from us. Structure does not have electricity. Structure is killing people. Structure has left us jobless. Structure has killed us. So we will be structureless. And we shall waste our votes. The body of Christ. And at this point, when I say the body of Christ, I mean Cherubim and Seraphim, Celestial Church of Christ. Anybody that names the name of Jesus Christ, Catholic, Baptist, Pentecostal, Pentirascal, anything, all of us, we shall cast structureless votes. We shall waste our votes. Somebody say amen. And turn to your neighbor and say, Selah. If we go home now, we have had church, isn't it? You understand where you are voting? Wherever there is structure, don't vote. Any party that has structure, don't vote that party. But the major party that doesn't have structure, let us, I am a vote waster. Tell your neighbor, I am a vote waster. I'm going to waste my votes come 2023, and nothing will change it. Tell your neighbor, whose structure don't help? You don't help anybody. So how many of you have your PVC? Let me see your hand. Wow, you people are radicals. Ah, stand up, let them see structure. This is structure. Hey, hey! Hey, hey! Sorosoke! Hallelujah. For the Lord God omnipotent reigns. For the first time, the church will vote one vote. Say a better amen.
To, masu kallo na da saurare na, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyo da kuke ganin sa bidiyo ne da nake so ma mutane tambihi, musamman mutanen da suke cewa a daina kawo maganan addini a siyasa ko a daina shigo da addini cikin siyasa. Mutanenmu da ba su san inda kansu ke musu ciwo, ko kuma mutanen da suke ganin musulunci ba ƙauyen addini ne, musulunci ba wayayyen addini ba ne. To wannan ina so na ɗauko bidiyon ne don in making example ga duk wanda yake jin turanci ya fahimci me wannan matar take nufi da jawabanta. So siyasa wannan shekara ya zo da wasu abubuwa na ban mamaki da bambance-bambance wanda ya kamata mu ci gaba da mutane tambihi da jan hankali game da yadda siyasa za ta kaya, amma ba makawa dole za mu riƙa mutane haskawa, ba don kuma sai dan mutane wasu ba sa fahimta, sai fa an kawo musu dalilai da irin waɗannan misalan suke iya ganewa. Da haka duk wanda ma yake ma tunanin cewa Lamari na zaɓen ƙasar nan ba babu addini a cikinsa, yana yaudaran kansa ne. In ka ji ana maganan addini, ka maganan addini harkar siyasa, ana maganan addinin Musulunci ne, shine ake ɗauka cewa bai da ta cewa kan siyasa, alhali ma harkar siyasan ma asali ma a addinin aka ɗauko sa. To saboda haka ba zan ce harkar siyasa ta munafinci irin wannan ba, asalin tsarkakakkiyar siyasa nake nufi. Yawa jama'a su fahimci magana na. Saboda haka duk wanda ya kalli wannan bidiyo, abin da nake so ja hankalin mutane, mutanen nan saboda tsananin kishin addininsu da kuma san addininsu ya zama shine sama, mu kuma muna so kalimatullahi hiyal uliya, abin da muke so, wato ainihin so muke kalmar kafirci ta yi ƙasa, ya zama kalmar Allah shine a sama. Amma su kuma suna so kalmar su ta kafirci ya zama shine a sama, kalmar Allah ita ce a ƙasa. Wannan abadan Allah da ba zai faru ba. Sun gwammace kan kishin addinin su, ko da wannan mutumin ba zai ci ba, Peter Obi, ko da ba zai ci ba, sun gwammace da su zaɓi Tinubu ko Atiku, gwamma su yi hasarar ƙuri'ar su ko da ba zai ci ba. Abin da nake so ku gane kenan, ma'ana kan kishin addinin su, ma'ana ba za su gushe ba suna ci gaba da bayyana muku cewa su addinin shine a gaban su. A yayin da mutanen mu sai ka zo ka gama musu wahala, ka nuna cewa naka ne su su ɗin naka ne dan addini. Dan ni na wallahi na sani a Najeriya, a arewacin Najeriya, kaso 80% duk wanda zai zaɓe, wallahi muna yin zaɓe ne dan addinin mu. Kuma duk abin da muke na kaso 80% muna kawo gaba da duk abin da za mu ce jama'a su suna yi ne dan addini. Amma mutanen nan, shi yasa kuke gani yanzu duk mutanen da suke ta magana wai ya za a yi, ya za a yi a goyi bayan su, ai sun ga canji wannan kara. In ƙwarai wallahi sun ga canji wannan kara, sun ga canji wannan kara kan cewa wai a zo a goyi bayan mutum kan abin da ya shafi shi musulmi ne, kuma sai ya hau ya zo ba musuluncin a gabansa. Har yau musulunci bai more 'yan siyasar Najeriya ba, har yau tun da ake siyasa a Najeriya, har yau musulunci bai amfana da komai ba a cikin siyasar Najeriya. Kuma na sani wallahi ban cire ma kowa hula ba, duk wani ɗan siyasa da yake hawa mulki, wallahi ya hau mulki ne albarkacinsa, in dai musulmi ne, ya hau mulki ne albarkacinsa na musulmi, albarkacin dai wannan musulunci ya hau. In ba don haka ba yadda za a samu tikiti ko kuma ya samu ƙuri'a. Amma yaya za mu zo mu zage dantse mu gaya ma jama'a cewa ga abin da kuke so ku yi, amma ya zama da cewa in kun samu mulkin ba addinin ba ne a gaban ku? Yasa ni abin da nake kira zuwa ga mutane gaba da wannan, kamar yadda suke kishin addinin su, ku kishin naku. Amma kuma wanda za ku yi kishin su, ku sani cewa ku san wanda za su yi kishin ku ne da addinin ku. Duk wanda kuka fahimci cewa alamu ya bayyana cewa ba yadda za a iya ma addini wani abu kuma al'umma kuma ba za ta iya samun kuma ba, ina rantse muku da Allah za ku yi kuskuren da ba ku taɓa yi ba har abada. Za ku yi kuskuren da ba ku taɓa yi ba tun da kuke harkar siyasa a Najeriya. Da saboda haka dole ta sauya, aka ce wai idan kiɗa ya canza dole rawa ya canza. To shi yasa mu ma yanzu muka tsara abubuwa kan cewa ba mu yadda wani ɗan siyasa da zai zo ya ce mu goya masa baya ba haka kawai ya tafi bati siddan lillahi wa rasulihi. Yadda ka gama lillahi wa rasulihi, haka lillahi wa rasulihi ne kai ma addinin, kai ma lillahi wa rasulihi hidima, kama al'ummar lillahi wa rasulihi hidima. Ita ce yanzu ba magana cewa za a dinga yaudarar mutane har da wani magana wai musulun musulun ticket. Har ina mamakin dan arewa da zai ma riƙa tunanin cewa wai musulun musulun ticket taimakon addini zai yi. Wallahi ba abin da zai ma addini. Inda za su yi da tuntuna sun yi. A lokacin da ba a samu musulun musulun ticket din mai suka yi, shi kanshi wanda yake kai din, wanda talakawan suka mashi riga da wando, har kuɗi sun tura mashi da sauran abubuwa, mai ma addini? Ba a taɓa lokacin da mahajjata suka tagayyara ba kamar wannan lokacin. Hajji ya gagara musulmi. Me ma aka ma addinin? Gaya min bai suka ma addinin da mu muka kawo gwamnatin, kuma da sunan addini muka kawo gwamnatin. Gaya min me ya amfana ma addinin? Masu harkan da'awa wahala suke, masu kaza kaza a wahala suke, duk wani abin da kake tunani a wahala ake. Kuma mu ne muka kawo ta da sunan kuma addini aka kawo gwamnatin, amma bata ma addinin komai ba. Kuna tsammanin cewa za mu zo mu sake maimaita kuskuren da muka yi a baya, wasu gwamnatin su zo kuma da sunan addinin kuma su zo su juya ma addinin baya? Ai wallahi ba zai yi ba.
Duk wanda ya san yana tunanin cewa za a goya masa baya, wallahi duk wani malami, ina gaya muku, duk mutumin da bai sa wannan ajandansa ba kan ɗan siyasa, ya ci amanar addininsa, ya ci amanar jama'ansa. Na farko, me zaka ma addininka, me zaka ma jama'a? Wannan shine abin da ba zan gushe ba ina maimaita har a yi zaɓe. Kuma muna nan muna jiran kowa da kowa. Kuma lokaci ya kusa da za mu fara bayyana ra'ayinmu kan wanda muke tunanin cewa zai ma addini aiki, zai ma jama'a su aiki. In ka zo ba wai maganan kuma a'a ka zo kai mana alƙawura ba ne, a'a, tun yanzu ne me za ka yi, kuma nan gaba me za ka iya yi. Kuma ai in ka hau ɗin za ka nemi tenuwa na gaba. In baka cika wani alƙawarin ba sai mu ce maka a'a. Kuma ai mu ka fi kusa da jama'a. Ni na san iya abin da na sani, wallahi ƙoƙarin da muke ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna har shagunan masu shayi yake gaya mai yake zuwa don ya faɗakar da mutane ga abin da ya kamata su yi. A wata magana wai ka zo ka ce ai ga musulmi, kai har yanzu baka yi wa yadda za ka gane cewa an daina yaudaran mutane da addini ba, a ce wani musulmi musulmi ticket da ya taimaki mutum. A'a, batun magana me za ku yi ma al'umma. In ba za ku yi ba, wannan musulmi musulmi ticket ɗin ku ta shafa. Mu mun san kuma inda za mu dafa. Yawwa, kawai shine maganar ta Annabi Isa ne. Wa ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarullah, ansarullah, kama qala Isa bin Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Da haka wayannan gashi nan abin da suka sa ma kansu, suka tsara ma kansu. Kuma ga zaɓen Osun ma ya bayyana muku, zaɓen da aka yi Osun ya bayyana muku cewa addini ne, ba magana. Yanzu kun ga da dama wanda suka zaɓi PDP a sama APC za su yi, saboda kuma wannan a PDP sun yi dan addininsu, a APC kuma za su yi danwa dan kabilarsu. Abin da ya kamata ku gane kenan. A PDP sun yi dan addinin, sun kawo Kirista, sun kawar da musulmi. Duk da musulmai shi ma mai addini a matsayin shi na musulmi a gwamna a Osun. Sun yi dan addinin su kuma sun jinjina ma junansu, a sama kuma za su yi dan kabilarsu. Kai kuma dan arewa me dan me za ka yi? A'a, dan me za ka yi? Sai ka tsaya ka yi tunani, wannan ya zama misali a kanka. Wannan shine jawabin da nake so ma mutane. Wallahi ba wani dogon jawabi. Amma muna nan za mu ci gaba da faɗakarwa a hankali a hankali. Allah ya mana tawfiki, Allah ya